أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin Musulunci, kuma ya riskar da mu ga wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin watan azumin, wato watan Ramadan na shekara 1445 ga hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin ne kuma muke gabatar da karatun tafsirin Qur'anil Karim a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. Allah ya saka wanda ya assasa wannan sentan da alkhairi. Wannan karantarwa da muke yi tsakanin wato la'asar zuwa maghrib, daga farkon Ramadana har ƙarshe ko kusa da ƙarshe insha Allah, wanda nake gabatarwa da ni da ɗan uwa Muhammad Shugaba Abdurrahman. Wannan wata na Ramadan, ‘yan uwa, lokaci ne da ya kamata mu ji a jikinmu cewa ya sha bamban da sauran lokuta. Lokaci ne na buɗe ƙofofin aljanna dukkansu, lokaci ne na rufe ƙofofin wuta, lokaci ne da rahmar Allah take sauka ga bayi. Kullun dare Allah yana ‘yantar da waɗanda da an rubuta su ‘yan wuta ne. Sannan wannan lokaci ne na karatun Alkur'ani, wanda mun sani a cikin Allah ya saukar da shi, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lokaci ne na roƙon Allah ga dukkan bukatu iri-iri da muke da su. Lokaci ne na yafewa juna. Lokaci ne na rige-rige wajen aikin alkhairi. Lokaci ne na gasa wajen ciyar da bayin Allah waɗanda suke da buƙata. A wannan mimbari muke kira ga waɗanda suke yunkurin zuwa umra. In har ka yi umra sau ɗaya, sau biyu, ya kamata ka janye umranka ka zo ka ciyar da bayin Allah. Hakan ya fi maka alkhairi, domin umra, in dai ka yi umra ta farko, sauran nafila ce, mustahabba ce. Kuɗin da za ka kashe a umra a yau ya kai naira miliyan 2.5 zuwa 3 ko ma fiye da haka. Ka zo ka ciyar da bayin Allah, da za ka ajiye naira 30,000 30,000 a hannun bayin Allah masu buƙata, ai ka rage musu tafiya, kuma za su sayi sigansu da hatsinsu na kunu. Bayin Allah suna cikin buƙata wanda ba za ka sani ba sai ka sa ido, sai ka lura, sai ka mai da hankali. Wani kana ganinsa a cikin riga mai starch, ashe cikinsa ba starch. Gaskiya za ka gan shi hulansa ma akwai starch, amma a cikinsa babu starch. Za ga yana cikin buƙata, bayya magana. Idan da za ka yi magana na buƙata ko ka ba shi labarin wani yana da buƙata, in ya buɗe maka nashi za ka yi mamaki. Bai wuce sauran azumi wata sati guda ba kafin azumi, na zauna da wani bawan Allah, na tsammace shi yana da buƙata. Mun zauna da shi, da na ce ga wani sako, bukatan mu addu'a, sai ce ai Allah ya ansa muku, Allah ya biya bukatan ku. Abin da yake faɗa kenan. Na ce me ya faru? Bayan ya gama sa abin da na bashin aljihunsa, sai buɗe min ledan da ke gabana wanda ya ajiye. Ya ce ka gani, cefane na yi na 1,800 na bashi, garin kwaki ne da wasu abubuwa, naira 1,800, wannan ma bashi ya ci. Wallahi in ka gan shi kuma za ka ce yana da 50,000 a jikinsa. Saboda haka mutane suna cikin damuwa. A sassauto daga wannan ibada da ake, wasu ma umuran riya ce, wasu ma gasa suke yi. Mu je mu haɗu a Makka, mu je mu haɗu a Darut Tauhid, mu haɗu a wuri kaza, mu yi majalisa, mu sha shayi, mu yi hira. To yanzu ya kamata a dawo da wannan ɗan. In ka yi umra, ibada ce da kai wa kai kanka kaɗai, amma in ka ciyar da bayin Allah fa, mutum nawa alkhairin zai same su? Wani da zaka bashi ya auni shinkafa kwano 2, zai ci da shi da iyalinsa da 'ya'yansa, duk za su ci daga wannan abin da ka ba su.
Saboda haka akwai buƙatar wato mu dawo wajen ciyar da bayin Allah masu buƙata. Wani tun kafin azumin yana azumi, ba wai lada yake nema ba, a'a, don ya rage wa kansa yunwa. Saboda haka a jawo hankalin mutane masu hali, kar a yi rowa. In ka rowa ma don kanka, in ka bayar don kanka. Saboda haka ka bayar ya fi maka alkhairi, ya zama guzurinka na ranar tashin kiyama. A lokacin da mutane suna cikin yunwa, kai ka zama kana cikin koshi saboda ciyarwa da kai ga bayin Allah. Sannan kuma ibadar da muka sa a gaba na azumin Ramadan, ibada ce wacce take buƙatan wato kulawa. Da yawa muna azumi, amma azumin ci da sha ne kadai, ba azumin wato kiyaye harsunanmu ba, ba azumin kiyaye idanuwanmu ba, ba azumin kiyaye hannayenmu ba. Akwai buƙatar musulmi ya kula da wannan lokaci mai albarka wajen kiyaye harshensa. Me za ka yi magana? Yawancin maganan ka ya zama to ambaton Allah ne, ya zama azkar ne, karatun Alkur'ani ne, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, istighfari ne, hailala ne, don ka rabota da nafahat na rahamar Allah da ke yaɗuwa a cikin wannan lokaci. Sannan kuma kiyaye gabbai wajen tafiya wurin da ba a neme ka ba, taba abin da ba a sa ka ba, cin abin da ba a yaddar maka ba. Ya za a yi kai azumi kuma kai buɗe baki da haram? Kaga wannan musiba ce. Saboda haka mu kula da wannan ibada mai tarin albarka. Wa'inda suke barna su rage, kamar yadda mai shelan Allah zai yi shela: "Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir." Ya kai mai son alkhairi, ka zo, ga lokacin alkhairi ya zo. Ya kai mai son aikata sharri, ka takaita, wannan ba lokacin aikata sharri ba ne. Lokacin Ramadan lokacin neman afuwa ne. Mu nemi yafiya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala gami da zunuban da muke aikatawa dare da rana, a ɓoye da a bayyane, manya da ƙanana. Mun sani, Allah ya sani. Sannan kuma mu nemi yafiya daga 'yan uwa wayanda muka shiga hakokinsu. In akwai wanda ba kwa jituwa, ka nemi yafiyansa ko ka yafe masa. In kai ne ka shiga haƙƙinsa, ka nemi yafiya. In kuma shi ne ya shiga haƙƙinka, ka yafe masa. Ko da ka rantsuwa ba za ka yi magana da mutum ba, to ka tuba, ka yi istighfari, ka yi kafara na rantsuwanka, ka zo ka yi magana da shi, ya fi maka akan rashin magana da 'yan uwanka masu imani. Sannan kuma wajen sallar tarawih, ana son mu yawaita wato cika masallaci a irin wannan lokaci da kasalan mutane yayi yawa. In so samu ne a yi sallah a gida yafi, saboda afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Fiyayyen sallar da mutum zai yi ita ce yayi sallah a gidansa in dai ba farilla ba. Amma yau da yawa idan aka ce mu yi sallah a gidajenmu, wasu sun rabu da sallan kenan. Gara mutum ya zo ya ga kanin sama yana nan, sa'an sama yana nan, kakan sama yana nan, mai yiwuwa zai ƙara masa himma na ya himmatu ya kula da wannan ibada mai muhimmanci. Sannan bayan sallah kuma a dage da addu'a, addu'a a masallaci ko addu'a a gida, addu'a lokacin sahur. Kuma iftar a gaggauta, sahur a jinkirta. Wa min sunnati ta'jilul fitri wa ta'khir as-sahur. Yana daga cikin sunna mu yi sauri mu yi buɗe baki in lokaci yayi, mu yi jinkirin sahur wato zuwa lokacin keton alfijir. Ana so mu yawaita addu'a a lokacin sahar, wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin sahar lokacin na istighfari, neman yafiyan Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'i dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir. Saboda haka mu yawaita addu'a irin wannan lokaci, kuma mu yawaita dukkan nau'uka na alkhairi, mu sake zukatanmu, mu yi wa Allah kyakkyawan zato. Wannan tsadan kayan wallahi kar ya tayar mana da hankali, barazana ce ta shaidan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Wallahi muna cikin ni'ima, muna cikin wadata har yanzu. Waye ne wanda rigansa ɗaya ne a gida har waje? Ina yake? Babu. Ashe muna cikin wadata. Inda babu ba sai ka sayar da sauran rigunan ka ci abinci ba. Sannan muna cikin wadata har yanzu. Yanzu ba jiragen da suke zuba mana bama bamai, ko akwai? Amma ka duba 'yan uwanmu a Gaza, a Falastin, suna azumi, ana zuba musu wuta, ba abinci, ba ruwa, ba asibiti, ba magani. In mutum ya mutu akan jaki za a kai gawan. Amma duk da haka suna mutuwa da imaninsu. Za ka ji mutum yana kalmar shahada yana mutuwa.
Yaro ƙarami zai nuna kalmar tauhidi. Saboda haka muna tare da 'yan uwanmu na Gaza a Falastin, mu sa su cikin addu'o'inmu, Allah ya kare su, Allah ya ba su nasara. Ana ganin su 'yan kaɗan ne, wallahi ba kaɗan suke ba. Wanda ya san Allah ya san wa'annan ba kaɗan ba ne, tunda Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Kuma Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura la yadurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta ya'ti amrullah. Wato wasu jama'a duk da za a yi abin da za a yi da su, kaskanci masu kaskantarwa duk ba zai yi nasara a kansu ba har lamarin Allah ya zo. Saboda haka mu sa su cikin addu'anmu, kuma mu yi addu'a ga 'yan uwanmu musulmai. Kar mutum ya ware kansa da addu'a, kar ka yi rowan addu'a. In ka zo buɗe baki za ka yi addu'a, ka yi wa sauran 'yan uwanka. In ka zo za ka yi sahur za ka yi addu'a, ka yi wa sauran 'yan uwanka marasa lafiya a gida ko asibiti, mu sa cikin addu'o'inmu. Wayanda fitintinu na mutane suka addabe su, wanda son duniya ya rufe masa ido ma mu yi masa addu'a. Wanda ya je ya lalace ya sha ƙwaya ma mu yi masa addu'a, Allah ya gyara halinsa. Wanda ya bar sallah saboda tsafi ma mu yi addu'a, Allah ya gyara halinsa. Wanda aka yi masa sihiri ma mu yi addu'a, Allah ya bashi lafiya. Wanda yake sihiri ma mu yi addu'a, Allah ya sa ya gane ya tuba, in ba zai tuba ba Allah ya mayar mishi da tsumman shi ya Allah. Wannan mu dage da wannan a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya datar da mu ga shiriyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan wa'azi da muke yi, ko in ce tafsirin da muke yi, muna nan ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, ba 20 ba. Muna fatan Allah ya sa albarka a ciki. Duk waɗanda aka tura, sawa'un malamai ne da suke assasa kansu suke yin tafsiri, ko wanda jama'a unguwa ne suka tanada, ko wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna take turawa rassa rassa, ƙasa ƙasa, unguwa unguwa, duk muna fatan Allah ya sa wa malaman nan wato ƙarfin gwiwa, ya datar da su ga faɗin gaskiya, ya kuɓutar da duk malamin mai tafsiri daga son zuciya. Allah ya sa tafsirin da za a yi ya zama dalili na haskakawa al'umma ta farkin tsira, ya zama dalili na ɗaukaka addinin musulunci, ya sa baɗiwar haka mun fi bana, dukkan mu ya sa baɗiwar haka mun fi bana. In kuma ta mu ta zo, Allah ya gafarta mana, kamar yadda muke addu'a ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Za mu tashi kan faɗin Allah subhana, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
A waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki yana jan hankalin masu imani akan su ɗauke tsammaninsu akan imanin Yahudawa. Yahudawa al'umma ce da Allah ya ba su littattafai kuma ya sa manzanni sun yawa a cikinsu. Amma tare da haka suka butulce wa umarnin Allah, suka kashe wani sashi na annabawan Allah, kuma suka ƙaryatar da wasunsu. Kamar yadda muka ji a wasu wurare daban-daban a cikin wannan littafi mai girma. Shine a nan ma Allah maɗaukaki yana jan hankalin masu imani. Afatatma'una an yu'minu lakum, shin yanzu kuna tsammanin za su yi imani da ku ne, ma'ana za su gaskanta ku ne, ya ku waɗanda suka yi imani? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, kuma haƙiƙa ya kasance wani sashi daga cikin su suna jin zancen Allah, suna jin maganan Allah. Wawu ɗin na hali ne, suna jin bayanin da Allah maɗaukaki a cikin littafinsa. Ko dai waɗanda Annabi Musa alaihi salam ya tafi da su Suka ji maganan Allah, sannan suka ce suna so ya nuna musu Allah kiri da musulmi da ya ji Alkur'ani ya ji maganan Allah. To shine anan Allah madaukake yake cewa afatatma'una, shin kuna tsammani bayan an wasafa muku hali abin da aka kwatanta muku su min juhudin wa inkar, wajen wato musu da kuma inkari, an yadkhulu fil islam, akan su shiga addinin musulunci. Wal hal annahu kana fariqun min ulama'ihim wa ahbarihim yasma'una kalam Allah, wasu daga cikin malaman su da masu bautan su suna jin maganan Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yamilunahu, sannan su juyar da maganan Allah din, an wajhihi sahih, daga fuskar da take mafi inganci, min ba'di ma fahimu, bayan sun fahimci abin da Allah yake nufi. Wa hum ya'lamuna annahum kadhibuna bi hadha at-tahrif, alhali su suna sane cewa ƙarya suke yi a wannan karkata da suke yi, suna wa Allah ƙarya. Aw ya'lamuna ma yastahiquhu muharrifu, wato ko kuma sun san abin da duk wani wanda ya canza maganan Allah zai same shi min alkhizi, na bakin ciki, wal azabil alim, da azaba macce take mai radadi. Suna sane da wannan, amma suna canza maganan Allah. Tunda sun sani suna canzawa, to ba za ka yi tsammanin za su yi imani ba. Ka ɗauke tsammani akan imaninsu. Wannan gargaɗi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma natsarwa ne daga Allah har yanzu. Ku masu imani, ku ɗauke tsammanin ku akan Yahudawa, ku yi ta kanku, ba za su yi imani ba. Tunda sun san maganan Allah, yasma'una kalam Allah, suna jin maganan Allah, ji ba wai ji haka ba, a'a, sun
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.